Da ya miƙa cewa lissa ka, sai ka riƙe gangam ka ce mu shiga ɗaki ko in maka ihu. Sai ku shiga ɗaki. Shiga ɗaki aka ji a ce fito da su. Nawa ne? Ga su. A ce to yi nan kakka waiwayo. Allah a kiyaye hanya. Amma da ka ce ihu ɓarawo, dama wani a wuce yake. Sai ya ɗauko abin duka. Wani ya ɗauko katako, wani ya ɗauko kaza, kafin ka ce mai gan shi cikin jini an kashe shi. To kaga rai kuma ba a kashe mutum saboda ya ɗauki sadaki ba. Ko? Ka gani? Kuma da na Allah za a yi ma sai a kama shi tsiru tsiru sai a kai shi wurin na Allah. Da tunda an daina na Allah, kaga sai a to wasu sai su shiga ɗaki a ɗan nannaushe shi, wasu su ɗan mammare shi, wasu ɗan caccanza masa kamanni, wasu kuma su danka shi a hannun polis. In baka samu polis ɗin na ƙwarai ba ma, suke ko ba gefe ce kai ka san na kai ka yi kwata fa sai abin da Allah ya mu daidaita. Sai ga kai kai farauta ka kawo masa, ya ce kawai sallame ni, kai ma kai gaba, abin da ƙasar ba barayi ba ne, kai ma kawo naka. To shi yasa sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu.